Hello friends, da fatan mun wuni lafiya. A bidiyon mu na yau mun kawo muku wani sabon hanya da za ku rage haske na bidiyo, musamman wayoyinmu na Android. Za mu ga mutu da ƙaramin waya baya buɗewa. A bidiyon mu na yau na kawo muku ta wani hanya application da za mu rage haske na bidiyo kowace kalar waya. In kana so bidiyo ya buɗe maka a kowace kalar waya zai buɗe maka, da kuma yadda za ka zaɓi wani resolution wanda zai buɗe ma a kowace irin waya, ba babba ba ƙarama ba, kowace iri in ka tura bidiyo zai buɗe ma. Amma kafin mu wuce kai tsaye da bidiyon, idan ka manta ba ka mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all. Mu je a fara bidiyon. Da farko zan ajiye muku link ɗin wannan application a description na wannan bidiyon. Da zaran ka ɗauko shi, wannan shine icon na application ɗin, sai ka shiga cikin kamar haka. Daga ka gama installing ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. Da zaran ka buɗe shi, zai kawo fuska application ɗin, ita ce wannan Audio Video Factory. Bari mu jira shi ya buɗe. Bari mu jira shi ya buɗe. Gashi nan bidiyon ya buɗe. Yace za ka yi convert ɗin bidiyon ɗin ya dinga buɗe maka a kowace waya, ko kuma kalar wayar da kake so ya dinga buɗe ma iya wayar, ko kuma kowace kalar waya. Za ka yi nan inda aka sa add ɗin nan, gashi nan mai alamar plus, sai ka danna shi kamar haka. Zaran ka danna mai alamar add ɗin nan mai plus ɗin nan, zai kawo ka inda za ka shiga cikin folder na wayarka. Ga nan ka zaɓi select video from library, sai ka zaɓi in audio ne in bidiyo ne, duk ka zaɓa. Ni saboda bidiyo ne an zaɓi wannan alamar TV ɗin. Gashi nan video library. Gashi nan na danna bidiyo, ya kawo ni kan abun waya na. To an zaɓi bidiyon da zan rage ma hasken, da zan rage ma resolution ya dinga buɗewa kowace wayar. To bari mu duba bidiyo. Bari mu duba bidiyo. Ga wani bidiyo nan an danna. Wannan bidiyon ne nake so ya dinga buɗewa kowace waya. Gashi nan na danna kan shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan bidiyon, gashi nan ya buɗe mu a nan haka. To sai ka ga guri na in za ka kunna shi, ka danna play ɗin nan. Gashi na danna play. Bari mu jira shi ya buɗe. Kaga bidiyon, ga bidiyon da nake so in rage ma hasken, yana bi back haka. Bayan na yi back, ga guri na inda aka sa convert nan gurin. In ka danna akan convert ɗin nan, da zaran ya buɗe maka wannan convert ɗin nan, ga wani guri na an sa Android H26, H20, H264 48p Android, sai ka danna akan Android ɗin nan. Zaran ka danna Android ɗin nan, zai nuno maka kalar wayoyi da zaka iya yin converting. Ga Android H264, ga kuma Android H2, duk da dai kalolin wayan nan. Ga kuma Android MP4 low quality format. Sai ka yi ƙasa in kana so ka zaɓi wanda zai buɗe maka a kowace waya. Wannan kuma na kwamfuta ne, IP computer video interleave. Ga wani gurin an sa, ga wannan mai alamar TV ɗin ya yi ɗaga sama haka, ya nuna maka 3G2 for small 3G mobile phone. Sai ka zaɓi wannan. Zaran ka danna akan wannan, ga ya nuna maka size ɗin bidiyon 144p ne, sai ka maida shi 240p. In ka maida shi 240p, ga wani guri an sa brightness na haske, hasken bidiyon, sai ka dan jawo shi nan haka. Ga nan mega ta ƙaru. A maimakon ka rage, za ka ga resolution ɗin size ɗin bidiyon na hasken yana raguwa. Sai ka jawo shi ka ƙure shi gaba ɗaya. Da zaran ka ƙure shi kamar haka, sai ka yi saman nan, sai ka yi sama, sai ka yi saman nan. Ga wani guri alamar good ja haka, sai ka danna shi. Da zaran ka danna shi, wannan alamar good ɗin, da zaran ka danna shi, ya haƙuri sun ɗora mana talla ne, sai kai cancel. Da zaran ka danna wannan good ɗin, zai nuna maka inda za ka yi converting. Kaga gashi nan yanzu convert yana tafiya. A convert ɗin nan yana tafiya. Wannan shine zai duk irin kana irin wannan convert ɗin, kana rage resolution na hasken bidiyo, zai nuna kayan yana tafiya da sauri. Shine wannan zai buɗe a kowace waya. Ɗan uwa, nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna ƙaramar ƙararrawa, ku zaɓi all. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Ɗan uwa, huta lafiya.